Na sani, ka sani, a dukkanin al'umman nan gaba ɗaya babu mutanen da suke da daraja irin Abubakar da Umar bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma sai da Annabi ya ladabtar da su akan giba, ya ladabtar da Abubakar da Umar, bai ɗaga musu kafa ba akan giba. Me ya faru? Ya zo cikin littafin wato Ahadithul Mukhtara na Diya al-Maqdisi, Larabawa da in za su yi tafiya suna tafiya da mai musu hidima ne, mai ɗibo ruwa, mai ɗan ɗaura musu ruwan shayi, kwance kaya akan dabba, ɗaurawa, irin wannan hidimar haka suke yi. To sai tafiya ta kama da Abubakar da Umar har da Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan tafiya. Shikenan suka kwanta bacci a matsayinsu na matafiya, suka tashi, sai Abubakar ko Umar dan cikin su biyun ɗaya ne yayi magana, ɗayan kuma saurare yayi bai ba da amsa ba. Faqala ahaduhuma li sahibihi, ɗaya a cikin su ne fa Abubakar, ka san wa ma adraka ma Abubakar, Umar wa ma adraka ma Umar. Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce awwalu man yu'ta kitabahu bi yaminihi min hadhihi al-umma Umar Ibn al-Khattab. Shine farkon wanda za a fara bashi littafin sa da hannun dama a ranar tashin alkiyama. Annabi ya ce walahu shu'a'un ka shu'a'u shams, littafin yana haske kamar tartsatsin hasken rana, littafin Umar. Sahabbai suka yi mamaki, wannan Umar kenan fa. Suka ce aina Abubakarin ya Rasulullah, ina Abubakar yake ya annabin Allah? Annabi ya ce haihat zaffathu almala'ikatu ila aljanna. Ai shi Abubakar tuni mala'iku sun masa ado zuwa aljanna. A lokacin da Umar ke farfajiyar alkiyama yana karɓar littafinsa da hannun dama, Umar yana aljanna, Abubakar yana aljanna. Wayannan mutanen biyu su ne suke wannan magana, akan su muke magana. Ko dai Abubakar ne ya magana Umar ya ji, ko kuma Umar ne ya magana Abubakar ya ji. Kun san abin da ya faɗa? Ya ce kawai inna da suka farka daga baccin sai suka ga wannan yaron nasu mai musu hidima shi yana bacci bai tashi ba. Ba su tashe shi ba saboda karamcin su. Suka yi aikin da kansu, ɗibo ruwa, ɗaura shayi, dafa abincin da za a ci, sun bar shi ya huta. Ɗaya a cikinsu kawai sai ce inna hadha la yuwa'imu nawma baitikum, wannan baccin bai yi kama da baccin matafiya ba, ya yi kama da baccin masu zaman gida ne. Baccin zaman gida shine ka kwanta kai bacci sosai, kai munsharinka, ka miƙe ƙafafu ko matafiyi ya yake bacci, gyangyaɗi kawai yake yi. Yadda suka ga yana baccin ne sai kawai ɗayan ya ce wannan bacci kamar baccin mazauna gida, shi kenan fa maganar. Ba abin da ya ƙara, ɗayan kuma bai ba da amsa ba, ya dai saurara. Ka gane inda illar giba take. Da suka gama sai suka tashe shi suka ce je ka wajen manzon Allah, suka ce iti rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqul lahu inna Ababakar wa Umara yuqri'anika assalam wa huma yasta'dimanik. Abubakar da Umar suna gaishe ka, suna cewa ka ba da miya da za a ci abinci, ka taho a ci abinci. Da ya tafi ya je ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama a khaimar da yake, ya masa sallama ya gaishe shi, ya ce Abubakar da Umar suna gaishe ka, suna buƙatar miyan da za a ci abinci. Sai Annabi ya gaya masa ya ce ka je ka gaya musu cewa laqad itadama, ai sun ci sun ƙoshi. Ya dawo, shi dan aike ne, ya gaya ma Abubakar da Umar abin da Annabi ya ce, sun ci sun ƙoshi. Hankalinsu ya tashi, ya ce fa fazi'a, haka suka tashi cikin gaggawa da damuwa, suka gurfana gaban manzon Allah sallama, suka ce ya Rasulullah, ya annabin Allah, ba'asna ilayka nasta'dimuk fa qulta qad itadamna fa bi ayyi shay'in itadamna. Mun aiko muna buƙatan miya za mu ci abinci, kace mun ci mun ƙoshi, da me muka ci muka ƙoshi? Annabi ya ce bi lahmi akhikuma, da naman dan uwanku, da naman dan uwanku. Ku kalli mai magana ɗaya ne, mai sauraron ma kuma ɗaya ne, kawai ba wanda ba wai hira suka yi ba fa, ɗaya magana yayi, ɗayan kuma saurara yayi. Wallahi irin wannan maganan muna yin ta a cikin rayuwarmu na yau da kullum, ba ma ƙirga ta a komai. Kalli wannan da katan kai, katan ciki, dogo, gajere, mai kaza, ba irin abin da ba ma faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce bilahmi akhikuma, da naman dan uwanku. Suka ce istaghfir lana ya Rasulullah, ka gafarta mana ya annabin Allah, ka nema mana gafara wurin Allah. Annabi ya ce la huwa falyastaghfir lakum, shi ya ne ya gafarta muku.
Amma ni ba zan gafarta muku ba, zan nema muku gafara ba sai wanda kuka ci naman nasa ya yafe, sannan Allah zai yafe. To kaga illar giba shine idan kaga ana yi kai nasiha a bari, idan ba za a bari ba ka bar gurin, idan ka zauna to har da kai aka yi. Kaga annabi ya haɗa su wajen hukunci su biyun, dan ɗaya ne ya faɗa, ɗaya bai hana shi ba ya saurara. To shi yasa annabi ya musu hukunci a tare. Kuma annabi ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, inni la'ara lahmuhu al'ana min baini anyabikuma wa fi riwaya min baini thanayakuma. Na rantse da wanda raina ke hannunsa ina kallon namansa a tsakankanin haƙoranku yanzu haka, in ji manzon Allah. Sun ci namansa saboda wannan maganar da suka faɗa. Imam Ahmad bin Hanbal fa zuwa yayi mara lafiya ya je gaishe shi, da ya ga mara lafiya a kwance ya ce masa, ka ko ga likita? Ya ce na ga likita. Wani likita ka gani? Ya ce ai na ga Dakta wane ne. Sai Imam Ahmad ya ce ka je ka ga Dakta wane dan yafi wannan iya likitanci. Ya ce iti at-tabibul fulan fa innahu atabbu minhu. Imam Ahmad yana faɗin wannan magana kawai sai hankalinsa ya dawo, kuma sai fara astaghfirullah astaghfirullah. Ya ce urani qad iktabtu al-awwal, nayi giban likitan farko da na faɗi wannan magana, nace wani ya fi shi ƙwarewa. Haka magabatan mu suke fa. Kissa ta biyu, Ma'iz ibn Malik al-Aslami.